Ja shi a ƙasan ma ba a kakura ba, ya ce ba kaman bashi. Goldman yake cewa yadda manyan ƙasashe na duniya suka wa wasu ƙasashe masu arziki da yawa mulkin mallaka, ya ce tsabagen zalunci suka yi, ba su taimake su ba, amfani suka yi da dukiyar waɗannan ƙasashe suka inganta dukiyarsu. Kuma bayan sun inganta dukiyarsu sun zama manya masu ƙarfin iko a duniya, hada hada tattalin arzikin ƙasa, suka ga still dai ba su haƙura ba. Babu yadda za a yi su riƙe ikonsu a waɗannan ƙasashe sai an kai jallin da suka ɗora musu jakar tsaba a kafaɗarsu. To bayan yaƙin duniya na biyu, kasan a lokacin aka kafa asusun duniya a ƙarƙashin yarjejeniyar Bretton Woods Agreement a America.
Haka ne.
Daga nan aka samu su Paris Club, aka samu su London Club, aka samu ita kanta asusun duniya, International Monetary Fund, sannan aka samu World Bank. Goldman a kasidar sai ke cewa hanyar da za a yi a mai da ƙasashe bayi shine a rataya musu jakar tsabar karɓar lamuni. Kuma yau idan ka dubi ƙasashe da yawa, in ji Goldman, ya ce da yawa ba su kai labari ba a sakamakon karɓar basussuka da suke, saboda in ka tsaya ka duba za ka ga basussukan nan da ake bamu bashi ne da ruwa, kuma a kallafa mana lokaci ko a bamu dama mu ma mu nemi alfarmar lokacin da za mu biya bashin da irin ɗagin da za a yi mana, abin da ake kira moratorium, ɗagin lokacin da ake ba ƙasa dama idan lokacin ya ƙare ta biya basussuka a doro irin na sharaɗin da aka kallafa mata kafin a bata lamuni. To moratorium ɗin nan yana da wa'adi, wasu a basu shekara 10, wasu su nemi a basu 15, wasu su nemi kaɗan. To amma galibi, kamar yadda profesan yake faɗa, waɗanda suka nemi a basu ɗagi mai tsawo, ya ce duniya za ta yi mamaki abin da ya sa ake yadda a basu, saboda wanda suke da arzikin gaske aka ba wannan damar. Goldman ya ce ba dan ana son su ba, a dan wannan ne zai tsawonta auren bauta ta tsatsa da za a yi tsakanin waɗannan creditors ɗin masu bada bashi da su ko masu karɓar bashi.
da tatsarsu da za a
Kuma in ka tsaya ka duba za ka ga cewa an gama mulkin mallaka, abin da ake kira colonialism, kamar yadda shi Goldman ya faɗa ce an bullo da sabon tsarin mulkin mallaka na mai da ƙasashe bayi, abin da ya kira neocolonialism. Professor Ali Mazrui ya yi maganan nan sosai extensively, shi ma ya yi bayani akan maganar batun bashin nan. Kuma babban abin takaici, Goldman yake cewa yakan ji tausayin ƙasashe masu tasowa, ya ce musamman a cikin Afirka. Ya ce idan ka duba tsarin yadda ƙasashe da yawa masu arziki suke karɓar bashi ko lamuni ƙasashe daga cikin Afirka ɗin, ya ce babban abin tausayin shine da yawansu idan suka karɓi lamunin nan da sunan ayyukan raya ƙasa, ya ce in ka je ƙasashensu za ka ga babu aikin da aka yi na raya ƙasa.
Mu 'yan Najeriya mu za mu fi kowa ba da irin wannan misali.
Eh, ƙwarai da gaske. Ai kaga shi Goldman bai ce Najeriya ba.
Shine na ce mu kuma mutum ɗaiɗaiku ne wanda ba su fa irga ba za su ciyo bashin su cinye ba.
Mu kuma sai mu kalli Eh, ƙwarai, ba ma wannan ba. Idan aka je aka karɓo bashin yanzu da irin su Godwin Emefiele a corridors of power, masu riƙe da madafin iko, wanda triliyan 6 aka zarge shi, har yanzu ana cikin shari'a, sun yi batan dabo a hannun shi.
Asusu kala kala.
Irin wannan Bashin ne za mu yi amfani da su mu ɗaga likafar ƙasar mu da irin su Godwin Emefiele. Ka dubi series of scandals, abubuwa na abun kunya iri-iri.
Ba ma shi kaɗai ba, baba.
Ba ma ai misali ne ai. Ai yawa suke.
yanzu Wani abin ne da yake kullum ana magana bashin nan da irin badakalar da wasu jagororinmu suke, abin da yake ban takaici baba, idan muka ciyo bashin, wai wasu daga cikinmu ni wai biyan sa ake ko ɗaukar nauyin sa ake, idan suka yi badakalar da za su yi suka wawuri kuɗin, wai sai su koma ƙasashen da muka ciyo bashin, a can za su je su jibge kuɗin kuma.
A to ai ka san kwanakin baya ma akwai wani abu da ya faru, ina ga kimanin shekaru 2 da aka yi a ƙasar Burtaniya, wanda in aka tsaya aka duba akwai wata shela da gwamnatin ƙasar ta yi. An samu wani asusu da ake kira slush funds, kuɗaɗe ne haramtattu a rasa masu su. Sai aka yi kuwa a duniya da babban murya Burtaniya ta yi: ya ku waɗanda kuke da waɗannan kuɗaɗe a jibgiya a je wanda kun kasa zuwa ku ce naku ne, ku zo ga kuɗin ku, ba abin da za mu yi da shi. Amma da ke mutane masu hankali sun gane gadar zare ce, Ba mutum ɗaya, Fadil.
sai suka ƙi zuwa. A nan lokacin da suka yi labarin, ina shirin Barka da Asuba.
Ina a bitar jaridu na karanta labarin nan, na tuna labarin nan.
Ka tuna labarin? Yau to.
Asusu daban-daban guda 36 duk na 'yan Najeriya.
Eh, sannan Sannan ka da bincike, shi yasa nake son duk mutumin da zai hau kan Fashin Bakin Mu Tattauna.
Kwarai da gaske, a wancan lokaci.
Nakan so in ga kana da staff. Abin da nake bi shine ya zamanto ka bi diddigin abubuwan dama. Ai ka san shi fashin baki yana tafiya da tarihi ne. Kamar yadda na sha gaya mutane.
Kwarai da gaske. Kwarai da gaske.
Ka san me aka yi baya, ka san me ake ciki a yanzu, ka san me za a yi a gobe, ba dan ka san gaibu ba.
Haka yake.
Alƙalma ne irin na ilimi ake, kuma ba dan ka zama babba na Ƙofa Gabas ba. To saboda haka in muka koma wancan wannan takaicin da Professor Marshall Emeritus Professor Goldman yake magana, ya ce idan aka zo aka karɓo basussukan nan, waɗansu masu doguwan hannu, ya ce za su wawashe kuɗin al'umma, kamar yadda ka ce ka karanta.
Kwarai da gaske.
Ruwan sai ya koma kwari.
Wallahi.
Sai a ɗauki wannan dukiya sai a kai ta gurin da su ba za su ce ku dawo.
Abin da ciwo, baba.
Ai kwanaki muna Fashin Bakin Mu Tattauna, har ma muke magana cewa ai da yawa irin wannan abubuwan da suke faruwa, Turawan mulkin mallaka da suke mana mulki ba su gaji da iko mu ba, su suke ingiza mu. Na ce a'a, na ce akwai wani yanzu a wata ƙasa ta duniya, duba da irin wayewa da yanci da ilimi da ya tabbata a Najeriya da mutane masu natija waɗanda suka yi ƙoƙarin saka mu a foundation na sanin takaicin kanmu, waɗanda suka yi wa fati yanzu babu su. Ai sun ɗora mu irin su Tafawa Balewa, irin su Sir Ahmadu Bello, babu abin da ba su nuna mana ba.
Kwarai da gaske. Kwarai da
Sai na ce ba wata ƙasa, ba wani shugaba a duniya, duk ƙarfin ikonsa, ko a Ingila ko a America ko a Rasha ko a Germany, ya zo ya ce wa wai shugabanninmu wai kar ku yi wa al'ummar ku aiki. Ba gaskiya ba ne. Ba wanda zai zo kuma ya gaya shugabanninmu ya ce ku kwashe kuɗin al'ummar ku, ku kawo mana ma'aji. Ba zai yiwu ba. A conventional wisdom na tunanin ɗan adam, wannan abin da ba zai yiwu ba ne ba.
Ba zai yiwu ba.
To kaga shi professor yake cewa to ai babban abin shine inda za ku gane cewa waɗannan kuɗi ba za su ba ku ba ne don ci gaban ƙasa, duk da ku kuna da yaƙinin cewa kun karɓo ne a claim ɗin da kuka yi cewa don ku gina ƙasar, da ba su ba ku don ku gina ƙasar ku ba. Ya ce da sun ba ku don ku gina ƙasar su ku, ya ce da ba su shimfiɗa muku draconian measures, matakai masu tsaurin gaske. Ka san duk bashin da IMF za ta baka, ko Paris Club ko London Club ko World Bank, ai neck breaking debt ne.
Kwarai da gaske.
Mai karya wuya ne.
Bashi ne wanda zai mayar da kai kamar raƙumi da akala.
Kuma abin da yake faɗa yake cewa idan suka ba ku wannan bashin, ku tuna sharaɗin da suke kallafa muku su ne abin da yake karya ku. Tunda kaga duk bashin da asusun duniya zai ba wata ƙasa, ko babban bankin duniya zai ba wata ƙasa, ashe yasa kake gani wani lokacin babban banki da asusun duniya wai su suke gaya shugabanni cewa shekara mai kaza da za ta shigo za ku dawama a cikin fatara.
Saboda sun yi hasashen abin da zai faru.
Saboda sun yi hasashe. A ai booby trap ne.
Suna da alƙaluma.
Ai sun kafa muku tarko mai zurfin gaske, kuma suna amfani da indices ne, akwai alƙaluma.
Akwai alƙaluma.
Zaka ji an ce a Najeriya za ta yi facing ɗin severe economic decline a shekara ta kaza kaza, za ta fuskanci koma baya ta fuskar tattalin arzikin ƙasa lokaci kaza. A ana ganin cewa za a samu rapid growth na GDP ɗin ƙasa, na abin da ƙasa take samarwa.
Kuma hakan ce za ta faru saboda shiryayyen abu ne ai.
Kuma hakan ce za ta Ai su suka shirya wannan abu.
Shiryayyen abu ne.
Saboda haka sai yake cewa idan ka tsaya ka duba wannan tarkon da suke kafa muku da sunan sharaɗi, ya ce babu wani asusu, babu wani bashi da za a baku. Na farko sai shugabannin ku sun yadda sun kare daraja kuɗinsu na gida, sannan kuma bayan haka sai sun janye subsidy.
Shi sa kullum darajar naira take ƙara faɗuwa ba.
Kuma subsidy ɗin nan da ake magana yanzu, asusun duniya da bankin duniya da Paris Club da London Club duk mallakin ƙasashen yamma ne a ƙarƙashin jagorancin Amurka. To amma abin da ya kamata shugabanninmu su farga su gane, da za su farga ɗin da kuma za su gane ɗin, ai kaga duk in ka je faɗin Amerika, a jihar Amerika 50, research da binciken da na yi na ijma'in masana da yawa daga jami'o'in Amerika, daga think tanks na cibiyoyin bincike irin su Carnegie, irin su American Enterprise, irin su Woodrow Wilson Foundation, ai duk binciken da aka yi, irin su Brookings da sauransu, na ga ijma'in scholars masu ilimi da yawa akan yadda suke magana akan wannan asusun duniya da sauran hukumar ba da lamuni a duk America. Kamar yadda bincike na ya nuna, ba wani nau'in abin jin daɗin rayuwar da Amerika ta janye subsidy a kan shi. Ba inda aka janye musu subsidy.
Amma kuma mu me yasa idan muka je za mu karɓi lamunin sai sun kafa mana sharuɗan sai mun janye subsidy ɗin? Banda janye subsidy ɗin, sai mun yadda mun kare darajar kuɗin mu na gida. Yanzu duba abin da naira ta koma. Idan kana da miliyan 10 a banki, kar ka kalli kanka kana da kuɗi. Kai ko miliyan 100 ne da kai yanzu a banki. Ka san dalili? Daga shekara ta 2015 zuwa yau, sauyin sabata juyata ta fuskar yadda tattalin arzikin ƙasa shiga cikin waju. Idan ka tsaya ka duba, Fadel, za ka ga duk naira miliyan 1 ta koma naira 100,000. Yanzu in kana da miliyan 5 a banki, kana hura hanci, kana cewa kai ma ka shigo gari, baka shigo ko ina ba.
Ka kalli darajar kuɗin.
To ai naira 500,000 ta koma.
Subhanallah.
Saboda a wancan lokacin abin da naira miliyan 500 za ta, miliyan 5 za ta saya, yanzu naira 500,000 suka koma.
Kwarai da gaske.
Kaga in mai kuɗi yana, shi yasa kake ganin da yawa wasu daga cikin masu attajirai suke dabara gina estate estate, plazas.
Da ka ɗauko wannan magana, baba, a nan kusa da mu.
Na'am.
Wasu 'yan shekaru kalilan da suka wuce, akwai wani guri da aka yanka shi miliyan 27, 30, ya yi tsada 40, haka aka dinga.
Kila ma ana gudun gurin.
Ba ma a karɓa a haka.
Amma da Ana ganin yayi tsada.
ana son yi tsada. Baba, yanzu wannan gurin biliyan 1 ake nema a siyar, an ki siyar da shi.
To kuma wannan biliyan 1 da kake kallon yawa.
Miliyan 1000, baba.
Ito ai yanzu idan ka duba, Fadil, ai kuɗin namu ne suka yi.
Subhanallah, sun zama yayi.
Sun zama yayi. In an ce biliyan 1, a to duk mai naira miliyan 10 a banki yanzu miliyan 1 ke da ita. Kaga ka zubar da miliyan 9. Shi yasa masu kuɗi a banki in suna tsayawa suna yanzu wannan analysis ɗin da muke, idan ya je kunnen wani mutum, irin waɗanda suke da kuɗi ba su damu ba, kawai miliyan ɗin suke kallanta da kumbura kuma tun bakin su a ce miliyan kaza, ai kuɗin ka sun dawo 100,000 in miliyan 1 kake da ita.
Shi yasa ko da yaushe masu kadara su suke da arziki.
Masu kadara. To ai shi yasa kake ganin yanzu birni da ƙauye na Najeriya, duk inda ka san birnin da ya amsa sunan shi da attajirai, ka dubi spet na yanayin lokutan da ake gine-gine na kata'i. In an rushe gida, zaka ji an ce an rushe kango, an saye shi naira miliyan 500, wani naira biliyan 1. Amma daga radda mai shi ya rushe, ba zai daina aikin ba sai ranar da masu shiga za su shiga.
Allah ya ji kan marigayi Alhaji Aminu.
To sai ka gane waya aka samu wannan yanayi
Nan kwanan nan, baba, in ka dan wuce wajen Marhaban nan, gurin Binta mai abincin nan.
Ya Hajiya Binta mai abinci.
Akwai wasu gidaje da ya gina su lokacin yana raye. Ba a taba shiga gidan ba. Yanzu bayan ransa an siyar da gurin kuma an rushe gidan, ba wanda ya shiga.
Ah, to ka duba a nan Kano din ma akwai guraren da aka gine-gine wanda ma tun ana ce da Bature zaki aka yi su, da bulan da rodin da tugu. Wani gurin fa idan aka rushe shi, in ana zaro rodin da ake yanzu bai kai ƙarfin
Babu, babu, babu. Ai sinadaran ma babu.
Amma kawai saboda mutum yana da abun duniya, kawai yana ganin ai ginin bai kama da zamanin da yanzu yayi da ake da shi ba, sai ya ce kawai platinum din za a yi wurin yake so, babu komai.
su da ake amfani da su.
Kuma in aka ɗora foundation na ginin, daga ranar da aka ɗora foundation din da duk wani abu da ya kamata a yi idan gini kafin ya kai sama, sai ka ga cikin kankanin lokaci. Ne har tambaya nake, Fadil, in ce wai ni mutane buga kuɗi suke yi ne?
Shine abin tambaya ba.
Abin sai ya ɗaure maka kai. Ana fara ginin ba za a daina ba.
Wasu suna tsitsi, wasu kuma suna watsi da su.
Eh, wasu suna tsitsi, wasu kuma suna watsi da su. To babban abin da zamu kalla a nan, Fadil, shine magana biyu ce a dunkule lokacin da ka buɗe. Akwai magana bashi.
Akwai maganar jam'iyyu.
Eh, akwai magana jam'iyyu. Kaga na ɗauko babin bashin yanzu a jam'iyyun, wanda shi ɗan takara na ɓangaren hamayya Alhaji Atiku Abubakar ya koka, ya kuma yi na'am da marhabin da hukuncin da Court of Appeal, Appellate Court.
Alhaji Atiku Da hukuncin kotun ɗaukaka ƙara. Kwarai da gaske.
To ni ma na yi na'am, ni kuma na yaba da hukuncin da kotun ta ɗauka. Ba gwamnati ba ce ta ɗauki decision, Court of Law ce. Ai kotu ce ta yi. Hukuncin kotun za ka yaba, sai dai illa iyaka inda gwamnatin za ta iya shigowa, matukar in hadda yawunsu suka nemi cewa duk wata kotu ta shari'a, judiciary, ta samu independence. Dama abin da muke ta babu a Najeriya, ko ba har lokacin da yana gwamnati, ya ce matsalar mu shine ɓangaren judiciary.
Bangaren shari'a. Gashi bari mu je mu dawo, baba, daga sashen talla.
Akwai talla ne?
Kasan eh, za mu karɓi talla da 25. An kasan ana ta maganganu akan irin katafarin gine-ginen da Tinubu yawa alƙalan, manyan alƙalai a birnin tarayya Abuja.
To fa.
Wannan abu yana ciwo mutane tuwa ƙwarya, baba. Amma kafin nan bari mu je sashen talla.